Mutane da dama sukan fada cikin soyayya ba tare da sanin ya ainihin soyayyan take ba. Bi ma'ana, mutane da dama ba su san ya ilimin soyayya yake ba, ko kuma ba su fahimci ya soyayya take ba. Mutane da dama sukan fada soyayya su ɗauke shi kamar abota, ko kuma su ɗauka shakuwa ce kawai. Wasu da dama sukan ɗauka mutunci ne ko zumunci tsakaninsu da masoyansu, ko kuma tsakaninsu da waɗanda suke mu'amala da su. To masu kallon mu, abin da nake so ku gane shine mutane da dama sukan fada soyayya ba tare da sun yarda cewa soyayya suke yi ba, ko kuma suna sane cewa suna son mutum amma ba su gama gaskata cewa soyayyan nan suke da mutumin ba, ko kuma suna son wannan mutumin ba. To hakan ya sa muka yi tunani muka kawo muku ainihin wannan maudu'i ta fahimtar ilimin soyayya a wannan shirin namu na wannan satin na Duniyar Soyayya. To tare da mu shine farfesan soyayya namu da muka samu muku, wanda shine Abdulsalam Ramadan, wanda aka fi sani da Hausa Guy, kuma na tabbata mutanen ɓoyenmu suna nan tare da mu a yanzu haka. Barkamu da zuwa wannan shirin.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci, tare da ni Hausa Guy da kuma da Hamshakiya a cikin wannan shiri na.
Mu biyu ne, ka tabbata muke nan gurin?
Waɗanda jami'an ɓoye na nan suna kallon ku, ba ku ganin su.
Ni na ce mutanen ɓoye. To masha Allahu, ba tare da bata lokaci ba, ka ji abin da na ɗan fara da shi akan sanin, wato fahimtar ilimin soyayya, kuma za ka yi da ni cewa mutane da yawa suna wannan soyayya ba tare da sanin ya ma soyayya take ba. Hakan yasa nake so ka ƙara mana ƙarin bayani akan fahimtar ilimin soyayya.
To fahimtar ilimin soyayya na da zurfi, kamar kogi ce wanda kowa ya fada zai yi wanka ne a daidai inda ya ga ya iya ruwa a ciki. So haka soyayya take. Amma dai menene soyayya? Ita kanta ba ta da wani tsayayyen fassara ko kuma bayani da za a ce kaza da kaza shine soyayya. Amma dai mutane na ganin cewa soyayya wani abu ne da ke kulluwa tsakanin zuciyar mutane biyu, musamman mu a ce zuciyar namiji da na mace za su haɗu su fahimci juna a ƙulla wata alaƙa na kusantaka wanda har za ta iya kaiwa ga aure. Wannan shine soyayya. Abubuwan da za su kai har ga wannan kusantuwan su ne abubuwan da ake bi a kira da sunnoni da mustahabai da sauran da na soyayya. So wannan a taƙaice shine bayanin menene soyayya.
To farfesan mu, ka kira sunnoni da mustahabai da menene, babu farillu ke da dai a taƙaice na soyayya?
Akwai farillan soyayya.
To ko zaka iya mana daki daki bayani akan wannan mustahabai da su sunnoni da su farillan soyayya?
To a kafin mu je ga wannan, za mu ɗauki kashe-kashen soyayya. Misali, soyayya ta kasu kashi daban-daban wanda yawanci wasu mutane ba sa tantancewa. A ƙarshe kuma sai su fada cikin wata rigiman da suke ganin kaman da mu a Hausa muka fi kiran shi da yaudara, ko ta ɓangaren namiji ko ta ɓangaren mace, a sani sabida rashin tantance wani irin soyayya suke ciki. Na farko, kamar akwai misalin soyayya na addini, ya wanda addinin da kake bi kana soyayya tsakaninka da kai da Ubangijinka. Akwai soyayya tsakanin ɗa da iyaye wanda suka haife ka, wannan akwai su ma matsayinsu daban a cikin soyayya wanda alaƙanka da su da akwai soyayya irin nasu. Akwai soyayya na 'yan uwantaka wanda 'yan uwana ne waɗannan muna tare da su, so su ma akwai irin soyayyan da za mu yi da su. Sannan kuma akwai soyayyan namiji da na mace wanda ke kaiwa ga aure.
Wanda muke magana da shi a kai Haka.
Wanda muke kai kenan yanzu. So yanzu za mu ɗauki wanda muke kai yanzu, wanda soyayyan namiji da na mace wanda ke kaiwa ga aure. So a shika-shikai za a ce farallan soyayya. Na farko dama shiga da niyya. So,
Shi ne farillan soyayya kenan.
Yau, faralin farko shine shiga da niyya. Yau ka gani kana so, ko kin gani kina so.
Kana so.
So zaki niyyan cewa zan je in gabatar da kaina, ko kuma zaki gabatar da kanki, ko zai gabatar da kanshi. So ko kuma duka ku gabatar da juna wanda shi aka fi so. Ka gani kana so, ita ma ta gani tana so. So ba za a sha wahala ba. So amma idan kai ka gani kana so, ita kuma bata gani tana so ba, to kaga kai ne zaka ci gaba da jaddada. Sannan sai mu ɗauki wannan. Na biyu shine kyautata fuska.
A farillan kenan?
Ya, farallan soyayya, kyautata Wannan ya zama dole.
Wanda ya zama dole fa kenan.
Faralin farali ne wannan. Sai dole ka kyautata fuskanka. Don ba zai yiwu komin girman ka zaka ga kana son wata karamar yarinya, dole ka saki fuskanka kai magana da ita a yanda za ta ce wannan akalla yana da kirki, yana da sakin fuska da makamantansu.
Yanayinta.
Sannan na biyu shine zazzage kyauta ko kuma kawar da ciki.
Duk suna cikin farilla.
Wannan farali ne. So shi ma yana ƙara domin zuciya na Zuciya na son wanda yake kyautata mata.
Ina son wannan kyautar gaskiya.
So dole tun kana yi kila ba a so, har wata ran za a zo ana so. In ita ma ba ta so, akwai wanda take jin kunya, sai abu ta su ma a kyautata musu. So in aka zagaye zuciyar mutum da kyaututtuka da kyauta, shi ma yana kyautatawa. Wayannan shine. Sannan kuma sai lokaci, shi ma farali ne. Wanda kake so dole ka bashi lokaci. Babu excuse a wurin wanda kake ƙauna da ko da yaushe bai da lokacin da za ku zauna ku tattauna. So wayannan su ne farallan soyayya. So sunnoni wannan idan kai zai ƙara kyautata alakan soyayyan ku ne da su.
Sunnoni.
Wannan shine wato abubuwan da za ka yi wanda zai taimaka ma farallolinka da kai na soyayya. Shine lokacin da ka ɗauki niyya, shine ka jaddada, ka mai da hankalinka sosai, ka dage akan yawaita bibiya akan wanda ka gani kana so. Ka yi yau, ka yi gobe, ka yi ta baki, ka yi ta kafa, ka je, ka yi ta waya, ka yi ta text message, ka yi ta wannan.
Daɗin baki.
So wannan kenan. Sannan kuma a sakin fuskan shi ma maganganu, a yi maganganu tun kana yi har a ce maka wannan ne.
Wasu irin maganganu, Hausa Guy?
To maganganun soyayya ya danganta da wanda kake so ne.
Eh, ai za ka ba mu sample, muna sau kamar me da me?
Wannan ai sample misali, tunda yanzu muna magana ne da masu kallon mu da masu jin mu, so ba za ka iya cewa wani abu ni da ban yarda da shi ba shine kar ka ɗauki kalaman soyayyan wasu kai amfani da shi a soyayyanka.
Ai ka gane, an ce ka ba da misali. In misali aka ce zaka iya ba da misali, su ta misali nan za su iya kirkiro na, saboda haka muna sauraron ka.
To misali kana son wanda kake so. Ni kalamai na ne ba zan ba da satan ansa ba, amma dai wanda kake so, wanda kake ƙauna, lokacin da kuka haɗu ko lokacin da ka kira waya ko lokacin da za ka rubuta saƙo, dole ne ka zauna ka tantance kalamai masu daɗi daidai da kalan wannan yarinyar da kake nema ko kake gani kana so, wanda zai sa ta fahimta ko kuma ta ji daɗi.
Ka ba da kalaman da aka
Wannan kalamai na sa mutum ya ji natsuwan zuciya. So kowane irin kalma ne, kowane irin kalma in dai bata kauce ma hanya ba shine zai faɗa.
Har yanzu baka ba mu ansa ba. Generally zaka ba mu irin kalmar, ai ba za a rasa su ba. So kai malamin su, to ba mu kamar ba mu uku kawai zuwa huɗu.
Akwai su da yawa, da yawa, da yawa. Ga nan kamar misali a ce farin cikin raina,
A'a.
zuman cikin zuciyata.
Akwai zuwa a zuciya kenan.
Akwai zuma cikin zuciya. So irin ga su nan da yawa irin su ba na jin daɗi, ba na iya cin abinci.
Biyu ka ba da, saura uku.
Wasu kalmomi ne zaki ga kaman wasa, kuma a zahirin soyayyan akwai su. Zaka ga in baka ga mutum ba baka iya bacci, baka ga mutum ba baka iya cin abinci. So wannan kana kan ƙololuwan soyayya kenan.
Allahu akbar.
To irin waɗannan kalaman yakan sa mutum wanda kake so ya tausaya maka, yakan sa kuma ya ji daɗin ya ce wannan ya damu da shi.
Amma da gaske wai in mutum bai ga masoyiyarsa ba, anya zai ba zai iya baccin ba?
Wayanda suka yi soyayya wayanda suka yi soyayya na gaskiya, wanda musamman waɗanda suka sha wuya a soyayya su suke nema kafin a yarda da su.
Bacci fa ɓarawo ne.
Duk suna fuskantar irin waɗannan abubuwan.
Rashin bacci.
Ya mutum na iya kwana ɗaya biyu bai ci wani abun kirki a jikin shi ba. Ballantana kuma ka ce an kaje an wulaƙanta ka kuma ka kasa haƙura. So za ka iya kasa bacci, za ka iya komai, za ka iya yi akan soyayya.
Ah, masha Allahu. To menene mustahabin soyayya? Ai duk ka kira su, ina yana kaina.
So mustahaban soyayya wannan shine jajircewa. Shine ka jajirce, kar ka saki, kar ka ba da tazara. In ka yi yau, gobe, jibi jibi, ka ce ka bari a ɗan huta. So mustahabi ne ka ci gaba da shi, ka ci gaba. In ka yi yau, gobe ma a ci gaba, jibi ma a ci gaba, har ta kai ga inda ake son a kai. To wannan shine ɗaya daga cikin mustahabbai da yawa wanda sauran jami'an ɓoye sun ce a sai an sai an biya.
A kar a faɗa. To kana ji, akwai shakuwa, akwai zumunci, akwai abota, akwai kuma soyayya, akwai ƙawance tsakanin namiji da mace, abotan da yake nan a takaice. To da yawa zaka ga shakuwa ana haɗa ta soyayya da shakuwa, soyayya da abota. In akwai abota dama soyayya ce ta haɗa. To musamman in ana irin wannan zumuncin tsakanin namiji da na mace, ko a ce aji ne ya haɗa ku, ko kuma wani abun ku ya haɗa ku, kuna mutunci. Shin Akwai kamanceceniya, musamman ma soyayya da shakuwa. Ɗaya suke zan iya cewa koko a'a daban-daban ne? Wanda ya shaƙu da mutum zai iya soyayya da shi, koko a'a shaƙuwar za ta iya yiwuwa zalla ta babu irin wannan mu'amala ta soyayya?
To, akwai wani abu da ake kiran ƙauna da soyayya. Za ka iya kana ƙaunan mutum, duk wanda yake ƙaunan ka yana son ka. Amma za ka iya kana son mutum baka ƙaunan shi.
Eh, wannan kuma ina so wai to duk dai ka haɗa mana ƙauna da soyayya.
So, ina son in haɗa a cikin tantance tsakanin me abota, musamman muna magana ne tsakanin namiji da na mace. Menene kusantaka, menene ƙawance? Akwai shin mu a al'ada ba a cika ganin mace da namiji suna abota ba ko kuma a ce ƙawance ne, amma dai ana mutunci da juna, musamman a makaranta an fi haɗuwa, ko kuma a gida a ce yar ƙani da ɗanwa yan uwan juna ne, an shaƙu da juna, zumunci ya haɗa.
Mutunci haka dai. Zumunci kenan, eh.
So zaka ga suna yawo tare, suna zama tare, ana cin abinci tare, yawwa, komai da irin wa'innan abubuwan.
Yana zuwa gidansu, ana yana koya mata karatu a gida da sauransu.
So irin wannan abubuwan, mu a irin al'adan yankinmu na arewa, mutane da sun ga kuna wannan zumuncin za su fara ɗauka a waje kuna son juna. Kila ku a tsakaninku ba wanda ya kawo wani maganan soyayya a cikin na ƙaunan, kuna ƙaunan juna saboda wani abu da ya haɗa ku na zumunci. Wannan ana kiran soyayya. So an fi son irin wannan mutuncin ya gangare ya shiga ƙauna da soyayya har ga aure, don an fi jin daɗi. Amma akwai wanda kuma zumunci ne kawai amma ba soyayya ba. Wasu ma za ki ga su suke sulhunta tsakanin juna. In ta faɗa rigima da saurayinta, shi ke sulhunta su. In ya faɗa da rigima da budurwan shi, shi ke ita take sulhunta su. So amma a waje mutane na ganin wayannan fa kaman soyayya suke. Wani lokaci har iyaye ma sai su ɗauka ai wance da wance ya kamata a haɗa su, suna soyayya. A ƙarshe wasu kuma sai ki ga sun zo sun ce mu fa ba soyayya muke yi ba, kawai dai muna zumunci ne, muna banga. So haka a makaranta shi ma yana faruwa. Za ki ga kusantaka da mutunci da wani sai ki ga ya kawo har ga wasu suna ɗauka kuna soyayya ne. So wannan daban, akwai soyayya, akwai kuma mutunci. Akwai wanda kana son ta, amma kuma duk lokacin da aka zo aka ce ka neme ta, sai ka ce a kawai ba irin wacce nake so ba ne, ko ba irin wanda nake son in aura ba ce, kawai muna da mutunci da juna. So shi ƙauna shine wanda hali da kake gani na mace ka gani ya maka, wanda har za ka iya sawa ku zauna tare da ita. Haka ita ma na macen gani take yi wasu halayya da ɗabi'un mutum wanda ya burge ta, wanda za ta iya so ta kusanci wannan har ma a zauna na dindindin har bayan rayuwa. So wannan shine ƙaunan da ke sawa a yi abin ga, amma ba soyayya daban, ƙauna na zan zamantakewar mace da namiji daban.
To shaƙuwar fa?
E, shakuwa shine na soyayya. Yana iya zuwa ana ƙaunan juna, mun shaƙu da juna, amma ba maganan soyayya ake yi ta aure ba.
An
Kawai dai ana zamantakewa. So rashin Ya za a iya, babu soyayya.
Watan za a iya shaƙuwa babu soyayyar nan, babu mu'amala ta soyayya.
Ƙwarai kuwa, Ƙwarai kuwa, ana iya yi wannan. Zan iya cewa ni na sha yi, na yi ɗaya, na yi biyu a irin wa'annan, wanda akwai ɗaya wanda mun shaƙu da jita sosai lokacin muna jami'a. Mun shaƙu, kowa yana ɗaukan cewa muna soyayya ne, amma ba kalman soyayya ɗaya da ta taɓa haɗa mu da juna.
Kawai harka ta karatu ce haka.
Hasali ma wani lokaci idan suka faɗa ɗan rigimanta da wanda za ta aura, shi ma a farko farko ya ɗauka soyayya muke yi. Don wani lokaci ko suna tare, in wani abu ya tashi za ta ce a kira, ta kira ni, ko kuma wani lokaci har wayanta wani lokaci zai kira yana hannuna. In na ɗauka na san shi ne zan ɗauka in ce tana wuri kaza ko tana kaza. To da farko ya fara ɗauka kuma soja ne, so ya ɗauka irin wannan yana mai shigan sauri suna abin ga.
Haka.
Amma daga baya sai ya fahimta. Yanzu har ta yi aure ta hayayyafa, kuma har yanzu ana zumunci. So ba wani magana ne na wai wanda kuka shaƙu da shi kuna soyayya na aure ko na abin gaba. Wannan shine kawai, ba wani abu ba.
Wato masha Allahu, da dama zaka ga Musamman mata suna wani, amma maza ma akwai wanda suke da za su ce su fa ba su yadda akwai soyayya na gaskiya ba, kawai soyayya yanzu ƙarya ce. Na sha haɗuwa da mutane su ce ai soyayya ƙarya ce kawai, kamar yadda kai mana ɗan daɗin bakin nan da ka ce zumar wace ce, sai su ce ƙarya ne kawai, ai kalaman ma na ƙarya ne. Ya za a ce wai kai baka ga waninka ba sai ka ce bara kai bacci ba? To ko me za ka iya ce game da wannan?
Eh to, wannan shine rashin tantance wani irin soyayya suke yi da mutum. Shine tun farko gabatar wanda kika yi kin magana, wasu suna fadawa soyayya cikin sani amma ba su sanya take ba, wasu suna fadawa soyayya cikin rashin sani. So suna su yafi matsala, saboda sun fada soyayyan ne ba su santa ba, kuma ba su san wani irin soyayya yanzu suke yi ba. Kawai su dai a zuciyarsu suna ƙaunan wane. Wani irin ƙauna ne suke yi mishi? Ƙauna ne kake yin ma mace don ka aure ta? Ƙauna ne kake yin ma mace koko kawai don ku kusanci juna? Wani irin ƙauna ne? So shine zaka tantance. So kuma wani lokaci zaka ga wasu al'ada da wasu ɗabi'a, musamman na mata, yakan kare su daga tambayan mutum ko kuma yin wasu amfani da wasu hanyoyi da zaka iya gane cewa wannan sona yake yi ya aure ni, a'a, wannan sona yake yi kawai ya amfani da ni. So mata da yawa ba sa da tantance wani irin soyayya ne ake musu.
Ba su da ba su tantancewa wani irin soyayya ake musu.
So amma duk mutumin da ka zo, namiji ya zo ya fara maki wannan kalaman, masoyiyata, farin cikin zuciyata, in ba wannan kalaman Yauwa, wannan kalaman kalamai ne wanda yake so wata ƙauna ya shiga tsakaninku.
Zumar ƙauna, zumar zuciya ta ce.
So a wannan gaban ne zaki tantance wani irin soyayya wannan yake yi.
Tsaya, kai a ganin ka in wani kawai ya zo ya ce wa mace ke ce zumar zuciyata, kawai soyayya gaskiya yake mata? Baka yarda da cewa maza sukan iya amfani da wannan kalaman da suka san zai iya ɗauke hankalin ya mace su yaudare ta ba?
A, na yarda da shi.
To a yayin da kake faɗa kamar irin in mutum ya zo kawai ya ce ai ke ce zumar rayuwata, ke ce mahangen sararin samaniyar abun farin cikin mene mene mene, kawai shi kenan ya ɗauke ta.
Na yarda da shi. Ai Abin da yake faruwa shine ni bana ganin laifin mai nema, saboda shi mai nema yana nema ne, amma wanda ake nema a wurin shi shi ya kamata ya zama mai wayau. Shi mai nema bai da wayau, kuma wanda kai da ake nema a wurinka ka fi wayan gane cewa wannan da gaske yake ko wasa yake yi.
Wasu suna zuwa da yaudarar da baka ganewa.
Gaskiya to a nan ne ni ban yadda ba. Ko wani irin soyayya ka zo da shi za ka iya tantance mutum wannan soyayya yake ko ba da wasa ba. Bari in baki wani misali wanda guda ɗaya. Wata rana wata muna hira da ita, sai take cewa wani ya dame ta, ya dame ta, ya dame ta, yana son ta. Sai kuma shi yana son sigari. So da ya zo wata rana yana mata kalamai ta waya, zai mata kalaman safe daban, kalaman dare daban, na rana daban, inda take zai je wurin, in suna da ƙawaye zai siyo musu abu ya kawo musu, in suna makaranta, irin kula dai na wannan. Sai na ce to ai ya kamata ki tantance wani irin soyayya yake miki. Da yake miki wannan soyayyan, ya taɓa zuwa gidanku kin haɗa shi da wani yayanki ko wani magabacinki cewa ya zo ya gaishe su? Ta ce bata taɓa ba.
Ya taɓa miki magana zai zo?
Ya taɓa miki maganan zai zo gida? Bai taɓa ba. Sai ce to ai akwai wani element of, akwai wani magana a ciki, akwai saƙaƙiya a cikin irin wannan. Ya kamata ki tantance wani irin soyayya yake miki. Dan zuciyanta ya fara karaya akan za ta ba shi dama, amma kuma ba ta da tsayayyen shawara akan haka.
Eh, haka.
So sai nake ce mata ki gwada shi. Misali, kin ce yana shan sigari, kowa ya san yana shan sigari a wayanda kika sani a banga ko, ki sai kwalin sigari ki sa a cikin jakanki, in ya zo ki ce baki leta ki kunna ya taya ki shan sigari, ko ki tambaye shi wani irin sigari yake sha. So sai ta yi amfani da wannan. Da ya zo sai ya ba ta banga, sai ta ce tana wani irin, ta ga yana shan sigari, ita ma tana jin daɗin wannan sigarin, yana da leta ta kunna a banga, sai ya ba ta leta. So kin ga misali mutumin da yake shan sigari, ni dai na san mashaya sigari dai kashi 99 cikin 100 za su gaya maka cewa suna shan ta ne ba ma akan lalura, kuma suna son ma su daina. To sai ka ɗauka matan da kake son ka aura, kana son ka auri, tana son ku dinga shan sigari tare.
Ka miƙa mata ita ma ta sha sigarin.
Kuma a arewa, a irin yankin da muke ciki, bai hana ta ba abin ga.
Bai hana ta ba, bai ce mata a'a ba.
To kin ga kenan akwai wani akwai ƙaton alaman tambaya a wurin.
Akwai question mark, akwai Sosai.
So tun daga nan da ta ga haka kawai sai ta tantance makanta. Na ce to kin ga wannan hanya ne mai sauƙi da zaki iya tantance abinka. So irin akwai hanyoyi da yawa wanda yawanci matan ne ni nake ba su laifin cewa ba sa tantancewa. Sai mata ta faɗa ta saki jiki, a ƙarshe shi namijin kullum akwai abin da yake so, ko dai aure ne ko lalata, dole ne akwai guda ɗaya a ciki. Wani kuma kawai kina burge shi ne kawai yana son ku dinga zumunci. To zumunci kuma akwai hanyoyin da zaka bi ku dinga zumunci ba sai da wannan kalaman ba. In dai kalamai na daɗi da son zuciya ya shigo ciki, habibi ta wane ne ya shigo, to wannan kalaman soyayya ce na shakuwa. Amma na zumunci ne, ana haɗuwa wurin aikin mu ɗaya, zan ɗan dinga siyan miki wani abu, na san kina shan tea, zaki siyo min kayan tea, na san kina son kaza, zan siyo miki kaza. Amma ba wata kalma na in ban ganki ba ban jin bacci, cikin tsakar dare a tura miki saƙon ina tunaninki, ina abin ga a wannan kalaman.
Kai kada abota da mutum ka ji wanda zaka ce lafiya.
Eh, akwai alamar tambaya lallai.
To baka bani ansan tambayan da nake faɗa ba, amma bari mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo zan dawo da wannan tambayar. To masu kallon mu, kuna kallon wannan shirin ne na fahimtar ilimin soyayya na wannan satin kenan na shirin Duniyar Soyayya tare da bakon namu Abdulsalam Ramalan, wanda aka fi sani da Hausa Guy. Yanzu mu je hutun ɗan rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu daga dawa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya tare da bakon namu Abdulsalam Ramalan, Hausa Guy, da kuma jami'an ɓoyensa. To na dawo gare ka. Kafin in je hutun rabin lokaci na ce zan dawo maka da wata tambaya. Wasu mutane ba su yarda da soyayya ba. Ka yarda da hakan?
Ban yarda da shi ba.
To akan me baka yarda da shi ba? Saboda su kan gaskiya ba su yarda da soyayya ba, kuma tsakani da Allah ba su yarda da shi ba. Cewa suke soyayya duk ƙarya ce. Me kake tunanin shi yasa suke? Na tabbata akwai wata taɓa gaya maka wannan. Me yasa kake tunanin suke wannan zancen?
Ni ba mu taɓa magana da kowa ba akai, amma dai ina gani a social media wata za ta ce ta soyayya ƙarya ce, wata ma profile ɗinta kenan ma za ka gani.
Daga kana buɗe page za ka kai ta ce love is scam.
Ƙarya ce. Mazan ma haka, akwai su ba su yarda da soyayya ba. A maza ne na san akwai wanda ya ce shi ba ma zai yi aure ba.
Ana zaune ƙalau.
Shi kwata-kwata ba zai aure ba, tunda dai akwai wani bidiyo da ya ta trending kwanan baya na wani babban malami da yake magana a in dai mutum zai kiyaye kanshi zai wane ne ba aure ba wajibi ba ne. Sai ta ɗaukan wayannan abubuwan dama daidai da abin da yake so.
Dama ra'ayin shi ne,
So amma dalili ke sawa mutum ya faɗa haka ai. Ba a haihuwar mutum.
Dole akwai dalilin da yasa haka kawai zaka ce soyayya ƙarya ce.
Dole akwai dalili. Duk wanda ya ce ma soyayya ƙarya ce ya taɓa yin ta. So in ko ya taɓa yi to ba ƙarya ba ce ai.
To ai kila din ya taɓa yi ne yake ganin kamar ai babu wani amfanin yin ta, saboda yin ta kila ta karya mai zuciya da har in ya tuna ta yake jin zafi. To kaga abin da ba shi ba ne, in ka tuna ta za ta maka ciwo ko wani abu, zaka ga ai ba gaskiya ba ce ko wani abu.
Abin da zan iya yadda shine mutum zai iya cewa soyayya ba ta da amfani a wurin shi saboda irin abin da ya yi ko kuma yadda ya shige ta. Amma cewa ƙaryar ne, ni ban yarda da shi ba, saboda abu ne da a zahiri duka da addini da al'ada da kiwon lafiya duk sun kawo, sun yarda da cewa wani abu ne wanda yake cikin jikin mutum, baka da control a kan shi. Dole ne sai ka yi soyayya, wannan wajibi ce. To wace irin soyayya? Mun riga mun yi shi a baya. Wani kala-kalan kashe-kashen soyayya, dole ne sai ka fada cikin ɗaya daga cikin waɗannan. So amma soyayyar mace da namiji, wasu za su yi su ji ba daɗi, su yi na ɗaya, su yi na biyu, su yi na uku, su duka ba ta daɗi ba. Akwai wadda na ga ita tasa a profile ɗinta shekaranta 20 da aure, auren ya zo ya mutu, ta ƙara yin wani aure ta shekara 5, 25, ya mutu, ta ƙara yin wani aure na uku ta shekara 3 ya mutu.
Kai. Aure uku?
Aure uku.
A cikin minti.
Dukansu tana da 'ya'ya a wayannan gidajen da ta yi aure, duka mazajen suna da rai.
Ba su mutu ba, rabuwa ake yi. Daga baya sai ta zo ta ce kawai soyayya ƙarya ce. Sai ce to ai dole ki ce ƙarya ce.
Ai ta ci moriyar soyayya.
Farko ma dai yanzu ba ki cikin waɗanda ma ake soyayya da su. Saboda kusan shekara 30 kina gidan aure, so ko mace ne ta shekara 30 ma ba ta yi aure ba ma ana tura ta kusa da one leg in one leg out misali, ballantana wadda ke shekaran ki 30 ma a gidan auren, sannan yanzu ki zo ki ce ƙarya ce soyayya.
Wannan ta ci moriyar soyayya.
Kin riga kin mu duk abin da ake son a mora, kin yi makarantar shi, kin yi aikin ta, kin mori duk abin da ake son a mora. So sai dai ki ce ke yanzu bai da amfani a wurin shi. So amma shigan shi shine wasu suna fadawa su ji ba daɗi, yawanci su ne za ka samu suke cewa ba su yarda da soyayya ba. To amma sun fada yanda bai dace ba ne, kila sun fada ba su da ilimin soyayya, ko kuma sun fada suna da ilimin soyayyan sun amince da mutumin da bai kamata su amince da shi ba, wanda a al'ada mu da addini musamman a musulunci yana nuna maka in dai ba Allah da manzon shi ba, kowa na iya yin laifi, kowa na iya yin kuskure. So kar ka ɗauki zuciyanka 100% ka ba mutum ijiya don zai iya fasa ta. So wasu sai su ɗauki zuciyansu gaba ɗaya sai su miƙa ma wani namiji.
Rayuwarsu suna soyayya da mutum, rayuwarsu gabaki ɗaya.
Eh, sai su mace sai Mata suka fi haka, sai su ɗauki zuciyarsu gaba ɗaya su miƙa ma saboda soyayya, aure ya daɗi ko soyayya ta yi daɗi, sai su miƙa.
Kai namiji ne kuma kake cewa kar mace ta ɗauki soyayya ta duka ta ba da miji?
Lokacin da ya Sosai ma kuwa.
Masha Allahu.
Sosai ma kuwa. Duk macen da ta ɗauki zuciyarta kacokan ko ni Hausa ga ta ba, ta yi kanganci.
Ba mana ƙarin bayani akan wannan.
Wata rana
Kana soyayya in dai aka ce wai soyayya in dai gaskiya ne, soyayyan gaskiya kake wa mutum da ruhinka da zuciya. Yanzu ba ka gama maganar cewa mace mutum ne ruhinka da zuciyanka, yanzu kuma ka fito ka ce mana cewa kada mace ta ɗauki dukkan zuciyarta ta ba wanda take soyayya da ita. Dan ƙara mana haske a nan, tun gaskiya ban gane ba.
Hasken shine namiji da na mace aka ce 50 yake lokacin da ya aure ya cika 100%. Ko? So 50 ɗinka da 50 ɗinta ake haɗawa ya zama 100. Ba ɗarinka da ɗarinta ake haɗawa ya zama 200 ba. Simple. So ba yanda za ka ɗauki ɗarinka ka ba wata, ta ɗauki ɗarinka ta haɗa, sai ya fashe. In ya fashe, ina za a je?
Kana nufin dai namijin zai tarwatsa mata kenan dole.
Mace za ta iya tarwatsa namiji, an sha yi, namiji zai iya tarwatsa mace.
Amma
Ya sha faruwa. Amma idan aka tarwatse, ko rabuwan jin daɗi na dole bisa ƙaddara ne ya zo dole aka rabu da juna kafin a yi auren ko bayan an yi auren, ko rasuwan ko kuma rabuwan da gangar rigima ne da ba daɗi, an rabu cikin rashin mutunci, duka wanda ta faru a ciki za ka ɗauke shi ka tattara sauran 50 ɗinka ka rungume, ka je ka yi lallashin kanka, ka samu wani mai 50 ɗin ku ƙara haɗawa. So
To in har abin da aka tarwatsa ya tarwatsa 50 ba, ya za ka yi?
Saboda kin ɗauki ɗarin kin bayar. In kin ɗauki ɗarin kin bayar, duka ƙwayayenki kin sa su a cikin kwando guda, an fasa su, ba ki da sauran.
To Hasana, in zan fahimce ka, kana so ka mana shawara mu, ni mace ce, masu kallon mu mata masu kallon mu, akan in za mu so namiji kar mu so shi ga baki ɗaya.
A ba a son namiji 100%.
Kuma in har za mu kar mu so namiji ɗaya. Ya zama cewa kai kar a sa ƙwayaye a basket ɗaya.
A'a, ban yarda ba. Eh, a basket ɗaya.
To abin da yake nufi kenan.
A'a, ba haka nake nufi ba.
To.
Kar ki je ki mun fasara. Ba haka nake nufi.
To faɗa mana abin da kake nufi.
Sauran ijewa za ka yi a wurinka. Sauran ijewa za ka yi a wurinka. Kana son mutum, duk lokacin da ya kuskure, soyayya lokacin da ake kan gaban soyayya ana ganiyarta, in mutum ya kuskure za ki ga baka ganin laifin shi. Amma lokacin da soyayyan ta kai ƙololuwa ana fara gangara ne. So in an fara gangaren nan, abu ɗis ya yi sai ya zama rigima. To da an zama musamman lokacin da aka yi aure, don da duk ba a san kowa ba, baki san shi ba, baka san shi, amma da an shigo gidan aure daga day one shikenan.
Ido ya washe.
Ido komai zai bayyana. Shi yasa ake cewa to a ci gaba da haƙuri. A zaman haƙuri, zaman soyayya ya ƙare, wanda ni dama ban yarda da shi ba. Zaman soyayya ya stage 1 ya ƙare, za a shiga zaman soyayya stage 2.
Yanzu gangaren kenan.
Yauwa, da inda soyayya akwai haƙuri. Amma idan ka ɗauki mutum shi bai kuskure, to duk sanda ya kuskure shine za ka ɗauka a cikin zuciyanka ya dame ka, ka ji ka tsani mutum, ka ji baka ƙaunan shi.
Sai ya sa duk irin waɗannan mutanen ka ji ka tsane su, ba ka ƙaunan su, ba ka ko me suke yi ma ba ka so. Maza scam ne, mata scam ne. So ka ɗauki rayuwarka ka ba mace.
Duka rayuwa.
Ka kin ɗauki rayuwar kin ba namiji. Akwai ajizanci na ɗan adam. Wata rana da gangar zan ɗan ce bari in ɗan testing yarinyar nan ma an gani.
Ana zaune ƙalau.
Ana zaman lafiya ma. Ana irin wannan, bari in testing yarinyar nan in gani. Ka saba ba ta ɗan wani abu, sai ka ɗan ɗauke ƙafa, sai ka gani. Yanzu wannan ma rashin mutunci, ya san an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. So za ta iya jurewa? Ko kuma kin saba yin mishi wani abu, sai ki ɗauke ƙafa, sai ki fasa yi. So sai ya gani, ki testing shin ya reaction ɗin zai zama. So amma wasu duk ba sa irin wa'annan, za su ɗauki komai ne da yardansu da amintakansu da komai, su ɗauke shi 100% su ba mutum. Ba a yi gaskiya. Shine kuskuren shi.
To masha Allah, Hausa ga aka ce soyayya ruwan zuma, kuma soyayya ruwan guba ce. Soyayya menene? Soyayya ruwan guba yana kashewa, ko kuma aka ce yana kisa. Ko? Haka ake cewa. To wai ya za a ce abin da yake da daɗi da ya fi ruwa zuma zaƙi? Mawaƙanmu na Hausa da yawa suna irin waƙa soyayya ta fi zuma, su waye waye waye, duk ana yin ta. Ruwan zuma ce, wace wace. To ya za a ce abin da yake ya fi ruwan zuma daɗi kuma sai a zo a alakanta shi da cewa guba ce?
Kuma da Maɗaci.
Eh, kuma ta fi maɗaci ɗaci. Ta ya, me yasa kake tunanin ake haɗa su guri guda?
Kin san soyayya ba abin da ya kai shi daɗi a duniya. Ba abinci ba ne da zaka ɗanɗana ka ji daɗin shi. Duk abin da abu ne da yake shiga cikin zuciya, ita kuma zuciya ta fi komai taushi a cikin mutum. Idan ka samu mai kyau, abin da ya shiga zuciyanka, sai ka ji duniyan ta ma daɗi. Idan ka samu wani abu mara kyau ya shiga zuciyanka, sai ka ji duniyan ta ƙare maka, ba ka son ta. So soyayya haka take. So kuma duk wani abu mai kyau a duniya, ko me shi, za ki ga a wahalce ake samun shi. Ko me, ko gwalagwalan da kuke sawa na mata, ai kafin ya zama gold an sha wuya. So haka soyayya take. So lokacin da ya zo ana rainanta, ana rainanta, ana jin daɗi, ana rainanta, ana jin daɗi. Lokacin da ta girma, ta balaga, ta fara zama 'ya'ya, aka fara wannan abubuwan. So lokacin kuma ta fara zama mai second hand. So soyayyan lokacin ne kuma za a rungume ta, sai ƙauna sai ya riƙe ta, sai a ci gaba da tafiya. So wasu kuma ƙaunan ba ta musu aiki a wannan lokacin. So da ta zo ta fara zama ɗaci, sai kuma mutum ya ga kai, ai duk duniya ba wani abu mai ɗaci irin wannan. Wannan ɓangaren kenan. A daidai lokacin soyayyan kuma tana kan ganiyanta ma, wata rana za ka ji zuciyarka da ɗaci. Gashi kuma ana zaman lafiya. Misali, mace ne kake santa, kana ƙaunanta, ba ka son wani ya kusance ta, irin maza ma yi mata magana, irin masu kishi nan sosai. Sai wata rana kawai ka zo taɗi, sai ka ga wani ya faka a ƙofar gida, tana zaune a cikin motan shi suna hira. Me zai ka ji a cikin zuciyanka?
Wani ya ake ji?
Wannan abin da za ka ji a cikin zuciyanka kamar allurori za a huda maka zuciyan, ana maka, ana sassoka maka ɗaya bayan ɗaya.
Kishi kenan.
To ɗacin soyayya kenan. A daidai lokacin da kana son, kana jin daɗi, amma kuma gashi kana jin ɗaci, ranan ka kasa bacci, ka kasa sukuni saboda din ka ganta ma da wani.
Duk ka ganta da wani. Wannan ba shi ba ne kishi?
Kishi kenan.
Ko kuma kishi shine ɗacin soyayya.
To ai kishin ke kawo ɗacin soyayyan ai. Ko ke ma kawai ki zo kina kallon wayan shi, ko wata ta kira shi ma video call, ko ki zo kina kallon su suna video call da wata. Kila abokiyar aikin shi ce. Amma yanda ya saki jiki suna hira normal, ba hiran soyayya ba, sai ki ji ɗaci da zafi a cikin zuciyanki. Wata ko namban mace ta ga ka kira, ta kira a waya na saurayinta ko mijinta, ta shiga duniyan damuwa kenan. Menene alaƙan wannan da wannan? Ko bata gaya mai ba, amma ita za ta bama zuciyarta tana jin ba daɗi. To ɗacin soyayya kenan. Da daɗi da ɗaci.
Ni na ɗauka cewa irin in aka yaudare ka ne sai ya zama yana da ɗaci.
A wannan ɗacin daban. A cikin soyayyan ma akwai ɗaci.
To akwai abubuwan da ke jawo matsaloli da yawa a soyayya. Ko za ka iya lissafo mana wani abubuwan? Za ka ga ana soyayya rimi-rimi, amma daga baya kuma sai matsaloli su dan fara bullawa. Daga nan wani matsala ya taso, sai ka ji da hankali a'a namijin ya fara ji ta fara fita mai a rai, a macen sai ka zo ma wata rana ma ka ga haka kawai an rabu. Wai me ke kawo annan matsalolin?
To dalilai da yawa gaskiya. Dalilan da suke sa a rabu ko kuma a fara samun matsaloli a cikin soyayya yana da yawa. Ba za ka iya lissafawa ba, sai dai akwai wasu abubuwa da yawanci su ne suka fi kawo matsalolin. Na farko shine yadda fiye da kima. Ka yarda da mutum fiye da kima, so lokacin da ya ɗan yi kuskure, ko da gangar ko ba da gangar ba, sai ka ji ya fita maka a rai, sai ka ji kuma soyayyan an fara samun matsala. So dole za ka yarda da mutum, ka yarda da shi daidai daidai. In yi kuskure sai a zauna a fahimci juna. Amma in yi kuskure kana son shi fiye da kima, ba a zaman sulhu, watsewa take yi, saboda lokacin trust din ya fita complete. Za ka ji ka tsani mutum saboda ka riga ka bashi yadda kuma ya ci amananka.
Ta yadda soyayya ke zama ƙiyayya kenan.
Sai soyayyan ya zama ƙiyayya. So na biyu kuma rashin abin da ake cewa kula da juna. Musamman wannan ya fi faruwa ne bayan an yi aure. Ba a abin ga lokacin da kake da mota ko kike da mota, in kin ji ƙyas za ki je wurin masu gyara. So lokacin da aka yi da aure ya kamata idan an ji ƙyas a nemi mai a gyara. So wani sai ki ga tun da aka yi aure wannan kayan akwatin da ta je da shi gida, to sai ta shekara 5, 10 ba a ƙara siyan wani abu kuma an ƙara ɗora a kan banga. In kin je gidan wasu za ki ga daidai gwargwado akwai hali, amma turarukan da kika je gidanta sanda take amarya, kwalaban da za ki gani kenan bayan shekara 5 ko 10 akan dressing mirror ta sun ƙare ana danki da su, ba kuma wani turare a cikin misali. So lokacin da kake son ta tana sa turare, tana gayu, tana wane ne, yanzu kuma ta zo gida an daina wannan gayin, an daina, sai ka ji abin da da yake sa ka dinga jin sha'awan yanzu kuma babu.
Kuma laifinka ne.
Wannan kuma laifinka ne. Ita ma da laifinta. Ai mata kullum suna da hanyar da za su tatsi kuɗi a wurin namiji. Kullum ko namiji.
Wani namijin kuma kankamo ne ba, Duk bala'in duk bala'in son kuɗi sai ka doka ba zai baka ba.
Ko gaskiya bata san shi ba. Namiji yana da sauƙin fahimta ai.
Wani namijin.
Duka maza. Duka maza suna da sauƙin fahimta.
Ya zaka ce duka?
Duk kowane namiji yana da sauƙin fahimta. Ni namiji ne. So amma mace ta san inda za ta yi ta samu kuɗi a wurin namiji. Sai dai kila bata san yadda za ta yi ba, ko kuma tana jin shakka, ko kuma ya riga ya dasa mata tsoronta a cikin zuciyarta.
Abinda muke magana, kai magana, kai ka faɗa kuma ka dawo ka ce duk mace ta san yadda za ta samu kuɗi wurin namiji, amma ba ta san yadda za ta yi ba.
Eh, wasu ina nufin mace za ta iya samun kuɗi a wurin kowane irin namiji ne, musamman mijinta, saboda ta fi kowa sanin shi.
In mijin nata kankamo ne fa?
Ta san kankaman ai. Shi kuma kankamo akwai hanyar da ake a kama shi.
Ya ake yi da Allah?
A, ni ba za a ja
Dan tona masa asiri dan Allah, masu kallon mu, bari ya dan tona mana asirin kankan wannan.
Ai shi namiji mai rowa ko kuma mai kankamo a gida, wani lokaci yana yi a waje amma bai yi a gidan shi.
Inuwar giginya kenan.
Ehen, sai ki bi ta wajen ki samo ya dawo cikin gida ki amfani da shi.
Kamar ya kenan?
Misali akwai wayanda mazan da suke da a cikin gida, ke da shi in kin ce baki kaza ba za ki bashi ba.
Ba zai
Amma inda yan uwanki za su zo ko yan uwan shi za su zo, ki ce baki kaza, zai baki.
A gaban su?
A gabansu, saboda shi yana bai son karanci a ga idon mutane. Amma a cikin gida ke da shi ko me zaki, daɗin abinci ne, daɗin gyara ɗaki ne, duk ba zai burge shi ya baki kuɗi ba.
To wanda bai san kunya bane ba fa?
Wanne?
Akwai.
Akwai hanyoyi da wannan na bakin ce misali ɗaya ne, na baki misali ɗaya. So akwai su da yawa, akwai hanyoyi da mace za ta zauna ta karanci hanyoyin tatsan kuɗi a wurin mijinta.
A lalle kam ina ji za mu ƙara kiran ka domin ka babu kai mana ilimin tatsan kuɗi daga gurin miji ko wani abu makamancin haka.
So wannan yana kawo rashin kula da aure, yana kawo abin ga zamantakewa, sannan wulakanci da rashin iya magana yana kawo abin ga, saboda yanzu kana tunanin an zama ɗaya, yanda kake magana anyhow, kila za ta ji ba ta jin daɗi wani lokaci. Sannan rashin bada lokaci shi ma yana kawo matsalolin soyayya. Mutum bai baka lokaci. Kin ga wayannan farallai ne da muka yi tun a farko. So in ka rusa farallan, soyayya dama sai ta rushe, sai ta A fara samun matsaloli. Amma in ka kiyaye farillai, duk sunnoni da mustahabbai, sai ka ci gaba da ɗorawa.
To yanzu so nake muka daga ƙarshe kafin mu je ka shawarwari, ya mutum zai iya samun tips? Saboda muna samun mutane, musamman mata, gashi tana son shi sosai, take son shi kamar ranta, amma sai ta ce ita bata san yadda za ta yi ta ƙara irin sa wannan soyayya yana farfadowa a zuciyar shi, ko kuma ta ƙara maintaining wannan soyayyar ya je ya ƙara son ta ba. A'a, gashi suna soyayya, ana soyayya, amma ko da wayan nan ma bata san irin kalamin da za ta yi ba. Wani irin tips ne za a iya badawa saboda su ƙara irin tabbatar da farillan soyayya?
Ni kullum ina ganin soyayyan maza ya fi matsala akan soyayyan mata.
Kamar ya fa?
Idan namiji na son mace, mata kuna da sauƙin shawo kai, amma namiji yana da ɗan wahalan wani lokaci. Shi daga ran da ka san shi, shi kenan ka gama da shi. To amma kafin ka san shi kuma shine ke da ɗan Wahala.
wahala.
So amma kafin aure, in dai yana so, yanzu ƙari kike nema. To wani hanyoyi ne zaki? Namiji yana son kulawa, musamman na mace. Yana son damuwa, yana son sacrifice wani lokaci, sadaukarwa. Wani abu zai faru, ya ga kin sadaukar da lokacinki ko wani abu nashi. Ya saba shi yake miki kyauta, shi yake miki abin ga. Kawai wata rana sai ya ga ke ne kika zo kika yi mai kyaututtuka. Gashi ya fi ƙarfin wayan nan.
Yana mai daɗi.
Abu kankani na ɗan ƙaramin kuɗi sai ya ji daɗi, sai ya ce wannan ashe ma tana abin a cikin zuciyan shi. So masu kuma wahala su ne mutanen da suke da miskilanci. Maza masu miskilanci sun fi sha'awan wahala.
Miskilai.
Na ɗaya daga ciki.
Kai miskini ne. Masu kallon mu, wannan ko ban yi da zancen nan ba.
Sun fi ba sa fito da soyayyansu a fili. Su irin maza ne wanda
Gashi suna son ta amma ba za su nuna ba.
Muna son mutum a fili, zan ga ina
Wai ya kake hada da kanka ne?
Ai, saboda ni ma ɗaya daga cikin su.
Haka.
Kin san an ce wai ka fahimci kanka. So daga baya na zo na fahimci ni ma irin ɗaya daga cikin irin wayannan mazan ne. Zan ga abu ina so, zan ganki ina son ki, kina burge ni, amma ba zan iya fitowa an ce miki ma ina son ki ba.
To ai wannan kuma cutar kansa yake.
A'a, ni bai dame ni ba, saboda ina son ki ne mu dinga hurɗa, kila mu dinga zumunci, kila ɗabi'unki ya dace da irin mutanen da ya kamata in dinga hulɗa Da su.
hulɗa da su.
So shikenan. Shi yasa ban taɓa ce ma wata mace ɗaya na taɓa ce ma tun da na girma, saboda ba ma na fitowa in faɗa.
Tun daga girma.
So ba na ban fitowa. To irin wayannan mutanen suna da wahalan fahimta, mace ta fahimci wai anya wannan san nawa yake yi, ina ka fuskanta.
Wani ina ya sa gaba.
To ba a gane gaban mu in kai nan sai ka mun yi can.
Wai ni ka masu kallon mu, abinda ban gane ba shine ɗaya biyu sai hada da kanshi wai a cikin miskilan mutane. Ka daina haɗa kanka, saboda ni ban ganka a cikin wannan mutanen.
Saboda to ai baki san ba.
Dan ƙaramin kaɗan fahimtar da nayi, fahimtan ka da nayi, ba haka kake ba a nawa tunanin. Saboda haka ka ce kawai muskilan mutane.
Wayanda suka sani muka yi zamantakewa da su, daga baya za ki ji a wurinsu na san waye ne. Daga baya sai su dinga cewa wai dama haka kake, da muna ɗaukan ka kana da kaza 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 kaza.
Musamman an ga shirye-shiryen ka yadda kake yi.
Irin ko a normal rayuwa abin ga wayanda da kafin mu kusanci juna, bayan kusantar ne in mun zauna muna hira, sai da muna ɗaukan irin baka san mutane, kana abin ka baka irin wayannan. So irin wayannan mutanen kafin in ka shiga jikinsu kuma sun fi komai taushi.
Gara da baka haɗa da kanka ba.
Za ka juya su san ranka yadda kake so, amma kafin ka san sun shine kawai mai wahala. So mace kawai ta dage da sadaukar da kai, ta dage da nuna an damu. Sannan mata yawanci mu a ƙasan Hausa da sauransu, kullum mata ne ke jiran namiji ya dinga kiransu, kullum mata ne ke jiran namiji ya tura masa kati. Kullum in yana baki 50,000, wata rana ki tura mai 500 katin waya. Kila a wayan shi akwai miliyan guda ma, amma ki tura mai 500, ga kati nan na turo. Zai ji irin ba zai damu wai irin ta rena shi ba, a'a, oh, ashe har ma ta damu da ni. So amma kullum so kuke yi a tura muku ku yi mana flashing, a ba ku kati kuma ku yi mana flashing, amma ku kira ƙawa ku karar da katin a wurin.
To ai ka tura wani mu kira kawai ne, ai ka tura katin don a kira ni, a kira da shi ne ko?
So wayannan yana taimakawa sosai wurin sa mace ta ƙara shiga cikin zuciyar mutum sosai.
To kafin mu je ga shawarar kuma, so nake a aikace a magan irin ka magantu, ka gane?
Ka ɗan faɗa mana misali, ai kana ta kakkaucewa kuma na dawo da shi. Misali yanzu na irin kalaman da suke ƙara farfaɗo da zuciyar masoya ko kuma zuciyar masoyi.
Har yanzu ni ina nan akan bakana. Misali bari in ba
Maryama ta tambaye ka, ba da ansa kawai malam.
To, abubuwan da suke faruwa, ni ina son mu dinga personalizing issue saboda harkan soyayya personal issue.
Na sani.
Ko?
Misali ake cewa, shi yasa nake cewa misali.
Ni misali yanzu, ni misali yanzu ina akwai kalaman da za ka yi amfani da shi da wadda nake ƙauna, wanda da safe za ka yi kalaman da za ka yi na safe masu tashi wanda damuwa. Akwai wanda za ka yi da rana, kila tana aiki ko tana makaranta, wanda zai sa ta ji in tana ta gaji a makaranta ta ji ƙwarin gwiwa.
Ƙwari. Ta ji ƙwarin gwiwa.
Eh, irin misali tana aiki ko tana makaranta, yana nan kila irin kwaɗayayya ce, tana ƙwalama sosai irina. So za ce kar ki damu da gajiyan da kika sha, ina nan na tanada miki kayan ƙwalama da yamma za ki samu. So sai ta ji duk gajiyan da take ciki misali yanzu Ah, she's looking forward to.
Tana looking forward.
So lokacin da kake sa tunanin za ka samu wani abu, sai ka ji ƙarfin gwiwan yanzu ya ɗan ragu. Lokacin da ka tashi kuma za ka yi bacci, kila hayaniyan duniya ya tafi, ka koma wayannan irin rayuwar da kika shiga a ciki, ina miki fatan baccin ke zo mai daɗi, waye irin wayannan kalaman, sai ka ji kalaman ya kwantar maka da zuciya, irin shine abu na ƙarshe da ka saurara kafin ka kwanta.
Masha Allah.
So irin wayannan kalaman.
A'a. Kai, amma wannan Hausa ga in gaskiya masu kallon mu gaskiya ne kan lallai farfesa soyayyen ne. A haka ma wai ne ya kiya yana ɗan dakewa, baya so ya faɗa mana. A'a, ba ka so ka faɗa mana ya ma abin yake.
Malami ne. Malami ake
Na ce ka faɗa mana biyar, ka faɗa mana biyu, amma ban so in matsa maka da yawa domin ka faɗa mana sauran.
Ɗalibin soyayya ne.
Wannan dai malami ne, gashi nan kana dan faɗa mana cewa fa yayi masu kallon mu in za a kwanta sai a ce menene ma?
So sun ji me aka ce ai.
To daga ƙarshe dai wani shawarwari zaka ba mu game da wannan maudu'i na fahimtar ilimin soyayya?
So fahimtar ilimin soyayya wani abu ne da farko ma dai shi gaba ɗaya wannan shirin da kuke gabatarwa wani abu ne da yake ya zo a gaban da lokacin da mutane ke buƙatar shi, musamman arewacin Najeriya, da za ki ga cewa aure ya fi sauƙi a arewacin Najeriya, soyayya ta fi sauƙi a arewacin Najeriya, zamantakewa ya fi sauƙi a arewacin Najeriya, amma kuma arewacin Najeriya ya fi ko'ina matsalan soyayya a Afirka, ko ina, ba wai Najeriya ba.
Kullum. Zancen kenan soyayya, yana so na, ban san shi, mijina ya yi kaza, mijina ya yi wancan, kuma fa shi yafi komai sauƙi.
Kullum matsala, matsala.
Kullum nan zaka ga kullum soyayya ake yi.
Wani aboki na wata rana muna magana, akwai wani mun yi karatu haka, sai zai yi aure, sai ana magana, so za su yi aure kusa da juna da wani ɗayan, shi ɗan Sudan ne, ɗayan kuma ɗan nan Najeriya ne. So ana dai irin abokai ana tattaunawa ya za a ɓullo ma wannan da wancan, sai aka zo maganan kuɗaɗe irin na aure, wannan me ya kashe, wannan me ya kashe. Da muka ji kuɗin da wancan ya kashe a Sudan, a nan wurin a Kano ko a Kaduna ko a nan Abuja ko a ina ne kai, ko a Maiduguri da suke da tsadan aure, misali za ka auri mata uku da shi. Gaskiya za ka auri mata uku da shi.
A Sudan ɗin?
A Sudan. Saboda irin wasu manyan kuɗaɗe da ya lissafo, wanda na farko za ka ɗauki nauyin karatu, za ka ɗauki nauyin yarinyan ma a wasu ɗan kwasa-kwasai da za ta yi kafin aure. A zaman gidan da za ta yi a gidanka sai ka bayar da kuɗi an koya mata irin zaman gidan da za ka yi aure. Sannan kai ma akwai ɗan certificate ɗin da za ka je ka yi na yadda za a zauna da juna.
Allahu akbar.
Ce to sai ka ga an zauna da mace ɗaya.
To kai a ganin ka rashin kashe kuɗin da ake yi a Najeriya in aka zo yayin aure ko sauƙin auren ke sa a dinga samun matsaloli?
Ba rashin kashe kuɗi bane. Ba rashin kashe kuɗi ba ne ke kawo matsalan aure ba, kuma yawan kuɗi ke sa auren ya zauna ba. A'a, kuɗin ana kashe su ta inda bai dace ba ne. Mu auren mu a hall ake kashe kuɗi, a dinner da waye da waye ake kashe kuɗi.
Al'ada kenan.
So duk in an gama rawa an gama dinner kuma sai ku dawo ku zauna a gida. Akwai wanda ya kashe miliyan 5 harkan hall da wane ne, ya biya kuɗin gidan shi 300,000 a shekara.
Dinner kawai.
Gidan haya za ka biya 300,000 ka zauna gidan haya, ka kashe wurin miliyan 5 wurin dinner na bikinka. An gama bikin, an gama, bayan sati 2 ka fara kiran abokai, dan tura min 10,000, dan tura min kaza. So irin So mu yawanci abin da muka fi yi kenan a rayuwar ƙarya da abubuwa.
Gashi ka aje iyali.
Amma inda za a kashe kuɗin ta inda ya dace, misali Har yanzu yanzu ne aka fara, wasu malamai da wasu masu ƙungiyoyi suka fara buɗe santoci na koyar da saurayi zaman gidan miji, budurwa yadda za ta zauna gidan miji. Amma kawai sai dai a ta loda ma yarinya kayan gyaran jiki, a ta abin ga shi namijin ma a bashi can shi. So da an shiga matan mata fi ƙarfin namijin, shi kan shi wani sabon rigima ne da za a ci gaba da. So in muka gyara gaskiya, wannan program din yana ɗaya daga cikin program da suke sa yake dan wayar da kan mutane, at least ya za a yi soyayyan, in an shiga soyayyan ya za a gudanar da ita, bayan soyayyan an fara aure, an fara hayayyafa, ya za a gudanar da soyayyan cikin gidan aure. So wannan abu ne mai kyau da mutane na bi, da har zan ƙara cewa ma kuma kanku ku ƙara faɗaɗa shi ya zama babban abu sosai.
Al'amari. To masha Allah, mun gode Hausa Guy. To jami'an ɓoye kuma cewa nake ka ci musu, ka ari bakin su ka ci musu albasa ake cewa ko? Me zaka ce game da su ne? Ni kam wannan jami'an ɓoye dama na ce in na ɗauke ka shiri sai na tambaye ka su waye jami'an ɓoye. Na san dai yanzu nan mun aje shirin, amma wannan nake so ka mana bayani.
So jami'an ɓoyen Hausa Guy suna nan ko ina da ko ina, wasu abubuwan su suke kawowa. So duk lokacin da aka ce jami'in ɓoye, ai kaman jami'an sirri ne. Idan ka fito da su kuma aka san su, to lokacin ka buɗe musu mayafin ɓoyayyen da suke ɓuya kenan.
Oh, to
Amma wuraren da ya kamata in na je ba za a bar ni ba, so su suke shiga su samu abin da ake so. So suna nan suna ganin ku, ba ku ganin su.
To masha Allah.
Da yawanci nima koyan Hausa nake yi, so a irin waɗannan wuraren nakan wasu Dan har yanzu wani lokacin muna magana zaki ji ina jefo Turanci ɗaya bayan ɗaya.
Kake tsuntsunto wasu abubuwan Hausa.
So da Hausan haka So, daga nan aka samo Hausa
Yadda kake yan dubu ai sai a ce yan dubu dubu, ka gane.
Aka samu Hausa irin in ka je wurare za a dinga maka gori, irin ka je kai dai ba za ka zama bature ba dan ka je wuraren Turawa. A'a, so za ka shiga cikin wasu wurare, gashi kana magana da yaran su, amma suna ɗaukan ka kai ba ɗaya daga cikin su kake ba.
Sai kamar ne da yarenka.
So, mu Gashi yaren namu kuma na asali ba ta a bakin mu. So me zai sa ba za mu dawo mai in dawo in koya ba? Mahaifiyata Bafulatana ce na cikin riga. So amma har yanzu ban iya Fulanci na sosai ba. In kai zan ji, amma To amma shi yasa-
Amma ka ji kunya. A ka ji kunya. Masu kallon mu za su yarda cewa an ji kunya a ce mahaifiyarka ya daga asalin Bafulatana da na sani tana son koya ma 'ya'yanta yarenta.
Shi yasa A'a, suna da fulako. Wannan fulakon, kin san Bafulatani da Fulatana, bari in baki wani sirri da baki sani ba. Akwai wani abu da ake cewa fulako, kunya. Bafulatani na da kunya, ni ne na farko. So ni ba a shiri da ni.
Watan tsaya, so kake ka nuna ka faɗa mini cewa na san fa mun aje zancen duniyar soyayya, yanzu ƙarshen shi ne muke so mu dan yi wani ɗan hirarraki da kai.
A banga.
Kana so ka nuna min cewa Fulani waɗanda ba su jin kunya 'ya'yan farin su ba su da wannan kunyan kenan.
Yan birni kenan. Yan birni sun shigo kaɗo sun kwashe su.
Ba su da kunya gaskiya.
So, A yanzu an waye a birni.
Idan su ya kai nan.
Amma dai Akwai fulako da ɗabi'an Fulatanci wanda ɗan fari uwa bata cika ma alaka da shi sosai ba.
Wanda kuma suke alaka da 'ya'yan farin su idan suna kiya.
A idan su mazauna Abuja.
To ya Allah, mun gode sosai Hausa Guy da ansa gayyatar mu da kai, da fatan kuma muka neme ka za mu ganka a kuci.
To ga mu nan, muna godiya sosai da ni da jami'an ɓoye na. Saboda ku neme ni, za mu yi ƙoƙari mu ga mun rugo.
To mun gode. Masu kallon mu, kun ji wannan maganganu, ko in ce hira tsakanina da Hausa Guy, hira mai cike da ilmantarwa, nishadantarwa da ma faɗakarwa. To kuma da fatan za a ɗauki abubuwan da aka ji masu amfani a cikin wannan shirin. To ma a nan muka kawo dai ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin Duniyar Soyayya, watan shirin Duniyar Soyayya. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin, da ma wanda suka taimaka domin wannan shirin su iso gare ku kamar su Gideon da wanda ya tace mana shirin watan Rabi'u da su Baba Idi, sai ni kuma mai gabatarwa Maryama Idris nake cewa mu huta lafiya.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana Haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 Zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na mushakata inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.